Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna tare da babban bako wanda insha Allah za mu gabatar muku nan ba da daɗewa ba. Producer ne kuma yanzu actor ne. Suna nan ana fafatawa da su. Sai mun je mun dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. A yau muna tare da Usman Mu'azu. Producer ne kuma actor ne. Sannan kuma ya yi producing fina-finai da dama wanda na tabbatar da cewa da yawa daga cikin masu kallo za su iya su tuna da fina-finai da yi. Barka da zuwa dai, Usman Mu'azu.
Barka da Hajiya Hadiza.
Mun gode sosai kuma da amsa gayyatar mu.
Masha Allah.
Tambaya ta ta farko a nan. An ce ka taɓa yunƙurin auren wata 'yar fim. Me ya faru ba a yi auren ba?
Haka ne, na taɓa yunƙurin auren wata jaruma a masana'antar mu, amma dai Allah ne bai nufa hakan za ta faru ba.
Amma menene dalili? Kai ne ka fasa ko kuma ita ce ta ce ba za ta iya auren ka ba?
Wato lamari ne na Ubangiji. Duk dai abin da aka ce Allah bai kaddara zai faru ba, to a bashi Allah bai kaddara zai faru ba. To ina ga shine kawai dai dalilin da yasa ba a yi abin ba.
An daɗe ba a ji ka musamman ta fannin shirye-shiryen fina-finai ba. An ji ka shiru, akwai wasu producers da suke ta tasowa. Kuna ɗaya daga cikin manyan producers da muke da su a Kannywood, amma sai aka ji ka shiru kwatsam sai aka ganka a series ɗin Labarina a matsayin Rangila. Me ya faru? Dama Kannywood da ka shiga fim ya kawo ka koko?
Gaskiya na ji daɗin wannan tambayar da kika yi min. Kuma wato ni dai kamar yadda mutane da yawa ba sani ba, a farko zuwa na industry ɗin acting ne ya kawo ni.
Masha Allah.
To amma kuma a lokacin da na zo sai na ga kamar acting ɗin ba zai yiwu ba, ta hanyar idan mutum bai san ba shi da alaƙa da masana'antar sosai, musamman a lokacin na zo ina sabon zuwa, sai nake gani abin zai yi min wahala. A wancan lokacin na fito ɗaya biyu a wasu fina-finai waɗanda idan akwai daɗaɗɗun 'yan kallo masu bibiyan fina-finan Kannywood, akwai wani fim da Imran S. Ashir ya yi, Wulaya. A nan na fara fita a matsayin na fito an ganni a ciki a matsayin jarumi, wanda na yi guest appearance ne, ba wani fitowa ne da yawa ba, amma a lokacin an yi ta yi min zancen abin da sauransu. To a lokacin da na zo sai ainihin wacce ta kawo ni masana'antar sai take bani shawaran cewa tunda na zo ne ina da ƙarancin shekaru, na zo ne ina jin shekara ta 2003. To a wannan lokacin da na zo sai nake ganin, sai take ban shawaran cewa ba kowane fim ba ne ake zuwa da jarumi yaro a cikin fim, tunda yaro ne ni a lokacin, ma'ana child actor, ba kowane labari ba ne yake zuwa da wannan child actor ɗin. So in ka ce acting ka zo za ka yi, za ka daɗe ba a saka a fim ba, amma ina mai baka shawara ka nemi wata sana'a a masana'antar ka fara da ita. Idan ka fara da ita, sana'ar za ta dinga alaƙanta ka da zuwa location. Wala Allah idan an zo za a yi, an ga yadda abin zai kasance, sai a ce okay, a nemo wane yi a haka a haka, wata ran sai ka ga ana yi da kai.
Haka.
Sai na ɗauki shawarar ta kuwa, Allah ya ji kanta da rahama, Aisha ɗan Kano. So a lokacin da na fara ne da make up. Ta haɗa ni da wani ana ce masa Alhaji Make Up, ya koya min make up. So ya ɗan fara koya min make up ɗin, sai na ga kamar ba zan iya make up ɗin ba, saboda abu ne mai wahala kuma sai kana da isasshen jari na mallakan kayayyakin da sauransu. Sai muka ƙara zama da ita, sai ke cewa to me yasa ba za ka yi costume ba? Sai na fara yin costume. To da na fara yin costume, tun waɗannan abubuwan fa da nake lissafa miki, ni na fara ne daga ɗan aiki. Ɗan aiki, idan kika zo kika gani a lokacin industry, yadda kika san bawa, duk wanda ya zo ne, ina Usman, a aike shi so mana abinci, ina Usman, a aike shi so mana abinci. Akwai wani wuri bana mantawa, office ɗin da na fara zama, office ɗin Home Alone, akwai a tsallake akwai wata wake da shinkafa da ake sayarwa a lokacin da ake ce mata Starcom. To da yawa daga cikin masu ɗan aikin yi a masana'antar idan suka zo, daga jarumai har zuwa crew ɗin, in suka zo za su aike ni, ina yaron shago office ɗin nan Usman, a ce gashi nan, sai a tura ni, je ka so abinci. Sai na so na 70, sai a ɗan bar min 30, ko na so na 120 a ɗan bar min 30 dai a ban 150. Wannan 30 ɗin su zan ɗan har haɗa ni kuma.
Wata ran ni ma sai na je na ɗan samu abincin, sai na ɗan ci mai kyau har da ɗan kifi na ɗan jefa min ɗan kifi a kai.
Allah sarki. An sha wahala kenan.
Eh, to da wannan abun na fara. Bana mantawa ni lokacin har buri na na ga irin su Ali Nuhu sun aike ni, su Ahmad S Nuhu.
Saboda
Eh, kawai a ce yau Ali Nuhu ya aike ni, ko kuma a ce Maryam Yana ta aike ni, ko a ce Kubra Dako.
Masha Allah.
Duk idan suka zo waɗannan wanda na jera miki sunayensu ba wanda bai aike ni ba. Kuma ni lokacin daɗi nake ji. Akwai wani daraktan da ya shuhura a wancan lokacin, idan ya tashi sai ya aike ni kilomita 3 ba tare da ya ban kuɗin mashin ba, kuma zai ce ka yi sauri ka je ka dawo, na baka time. Haka zan je ni sauri na je a ƙafa na dawo a ƙafa, kuma yana so na kawo masa saƙonsa a lokacin da yake buƙatan saƙon, kuma gashi lokacin babu waya. To da haka na fara har na zo matakin da ta ban shawaran cewa da wannan aiki aiken da ake min ɗin na tsaya na riƙe sana'a guda ɗaya. Na fara make up, abin na ga kamar ba zan iya ba, na koma costumier, ta haɗa ni da wani Rabi'u costume, wani abokin su Ashir na goma ne, wanda shi ya fara koya min costume, shi kuma yana da kayan da yawa. So idan an zo an gayyace shi aiki, ya zo ya fara aikin, sai ya bar ni ma na ci gaba da aiki. Na iya abin, na dawo lokacin da aka zo aka samu canje-canje, sauye-sauyen kayan aiki. Malam Aminu Saira ya zo yana directing fina-finai, yana producing fina-finai. Daga wurin AS Mai Kwai da ya karɓo ni, sai ya fara sani nake fara riƙe boom mic. Bana mantawa a dai wannan team ɗin Malam Aminu Saira ni na fara riƙe boom mic.
Wai.
Sannan na zo na yi wa Shamsu ɗan iya handling. Haka nake riƙe shi, idan na riƙe shi bana gajiya saboda ina son abun a lokacin.
Za mu je mu dawo jama'a.
Mai martaba, mai martaba.
Jadida.
Rakiya ce.
In za a lala harkar nan so 10, yau fa ni ke da nasara.
In kana cin kuɗin caca har wani ƙarfi kake ji.
Barka da yamma. Barka da yamma baba.
Kai. Astaghfirullah, astaghfirullah. Karatun nasara yake.
Ina roƙonki ki fita daga rayuwarmu dan Allah.
Inna lillahi wa inna
Ta yaya damuwa za ta fita daga cikin raina alhalin ina cikin wannan damuwa?
Lafiya? Har an gama ne? In ban da iskanci wai sai a ce wani in tuɓa riga in kwanta, wallahi ni ba zan ci amanar aure ba.
A sakamakon gwajin da muka yi wa Murjanatu ya nuna mana cewar tana ɗauke da cutar kansar mama.
In ka ita Allah ya tsirin albarka. Ka ce za ka cire wa matata mama guda biyu? Daidai ki da an cire maka ƴaƴan maraina.
A san me abin da za a yi.
Ta ci kaddara kenan.
Ta taɓa samun ciki?
Ko watan wata ba za ki ba.
Kaddara, zalunci da ko'o sun yi katutu, sun yi ɗaurin da baibayi.
A kira min inna ta, mutuwa zan yi mai ban kwana.
Ki miƙe mana, wallahi kar ki danne min jika na.
Ki sani wannan yarinyar amana ce a gare mu.
Malam Barau ya fi ƙarfin wannan yarinya.
Mu a ƙauyen nan aure muka sani ba soyayya ba.
Kan me zaka je ka ɗauko mana kanwa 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 bayan su Indo ka kawo mana ita ka ce wai kishiya?
Aure kamar na yi shi na gama.
Wannan a turance shine muke kira child abuse, ma'ana cutar da ƙaramar yarinya kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku inna.
Babu asibiti a wannan ruga, babu makarantar boko, amma fa 'yan mari islamiyya guda gotel.
SYC Multimedia Limited.
Ina cikin matsala fa, ina da shawara.
Shirin Al'umma.
Yaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma babu ciki, ya za a ita ce tana da shi?
Makirci ne kawai naku na mata.
Ni za ki tona wa asiri? Billahi lazi ne na dama aurenki. Ungwana, na sake ki.
Ni Garbati dan gidan Gamandi. Na saki yar ku saki uku.
Kamal ya cuce, yaya zan yi da 'ya'ya biyu?
Wallahi za mu yi iya ƙarfinmu har sai mun ƙwatar wa 'yanki haƙƙinta.
Ina matsayin mijinki kike min wannan ansar?
Mijin da da shi da babu duk ɗaya ne a gurina.
Barin gaya miki enough is enough.
Wallahi ka kiyaye ni.
Sanin kanka ni ba ɓarauniya ba ce, amma ka ɗaura min sata a cikin gidan nan.
Ki ɓata min suna, ki tozarta ni a gaban mutane, ki nuna ba ni da daraja.
Wallahi sai na kashe ka!
Labari Adiza Aliyu Gabon.
Shehu Afra fyaɗe.
Al'ummata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsara labari Sadiqa Habib Abba.
Me yake faruwa ne?
Al'ummata. Shiryawa Sani Yusuf Kandi, ba da umarni Ali Gumzak tare da haɗin gwiwar MSL Gashash.
Wallahi gara ta mutu kowa ya huta. Imana kin ga ana huta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Barau! Barau! Barau, yaya magana? Wa zai bani kuɗi na?
To jama'a, barkanmu dai da dawo. Acting da producing Wanne ne ya fi wahala?
To da yake abu ne guda biyu kuma kowanne da irin nasa wahala. Gaskiya a producing ya fi kowane aiki ma wahala, saboda kai za ka haɗa kan duk mutanen da suke bayan kyamara da waɗanda suke cikin kyamara ɗin ma a lokaci guda. Sannan kuma daga lokacin da ka samar da labarin, tun daga samar da labari aikin producer yake farawa. Ku samar da labarin, sannan a fara tunanin ma wani darakta ya kamata ku gayyato domin ya yi directing, saboda kin san akwai fim ɗin da akwai daraktan da ya cancanta. Bana mantawa akwai lokacin da aka taɓa kawo Malam Aminu Saira directing na wani fim wanda ni ne producer fim ɗin, Ƙarangiya. Ya ce shi ba irin fim ɗin da yake directing ba ne, baya directing comedy, amma shi yana ba da shawaran a nemi wane ko a nemi wane ko a nemi wane. A lokacin mun nemi, ina jin Baba Falalu, lokacin kamar bashi da time. Mun nemi Ishak Sidi Ishak, shi ma kamar lokacin ba a samu lokacinsa ba, sai aka samu lokacin Kenneth Gyang, lokacin da aka yi tunanin dama an ƙirƙiri labarin da su ake amfani. So gaskiya producing yana da matuƙar wahala.
Wahala.
Eh, saboda wajen haɗa kan mutanen da jaruman, sannan kuma za ka haɗa mutane ne da yawa wanda za ka ga kowanne ɗabi'arsa daban. Idan zan kwatanta miki ko ne miki wani misali ko ne wa mutanen duniya wani misali da wani fim da na taɓa producing, aƙalla ba a ƙasar ba, akwai mutane sama da mutum 150 a cikin fim ɗin. A wani fim Ashabul Kahfi. So mutum 150 ɗin nan ka yi accommodating ɗinsu a lokaci ɗaya. Jaruman da suka fito fa kawai, ba ma crew ɗin da suke bayan kyamara ba. Waɗannan jaruman kowanne da irin abin da yake so, kowanne da irin ɗabi'arsa, kowanne da irin abincin da yake so. Wani akwai abincin da baya ci. So dole balancing ɗin waɗannan mutane a lokaci ɗaya abu ne mai matuƙar wahala.
Da wahala.
So acting ba zan ce ba shi da wahala ba, shi ma yana da wahala, amma dai shi ya fi daɗi ma a lokacin da kake yin sa. Kai kana kwance ne sai abin da aka ce ka zo ka yi. Baka da alaƙa da tafi je ka nemo wurin da za a yi shooting, baka da alaƙa da ana buƙatar police station, baka da buƙatar ana neman kotu. Duk abin da aka samo producer ya samo aka ce kawai kai za a ɗora ka akai ne.
Kawai za ka zo.
To bambancin su kenan. Sai dai shi wannan kuma yana da ƙalubalen da wancan bashi da shi. Wannan an san fuskar ka ne. Bana mantawa a ɗan fitowar fim ɗin nan da aka yi, fim ɗin Labari Na da aka yi, na taɓa zuwa wani gari, a garin 'yan uwana ne a Misau, wani gari da ake cewa Maɗaci. To na je wannan garin biki ne. To da na je, tun da na je na shiga garin kamar ƙarfe 2, amma tun da na je aka ɗaura aure, muka je gidan ango ɗin, aka zo aka ɗan fara tattauna, ana ɗaukan hotuna. Da aka fara ɗaukan hoto da ni, ina jin an ɗauki hoto da ni ya kai kamar 470 in ba gudun ƙarya ba. Amma su gaba ɗaya ma ba tunaninsu na a'a yaya wani ya zo ya ci abinci, wani bai ci abinci ba, a'a ya kam a kai shi ya huta da sauransu. Har ma section aka ce wasu su je su ci abinci, wasu kuma su ci gaba da ɗaukan hoto.
Kai ko?
To kin gani bana cikin ma bana cikin bana cikin wanda za su ci abinci.
Baka cikin waɗanda za su je su huta su ci abinci. Kai a ci gaba da zuwa ɗauka.
Eh, a ci gaba, eh.
Kuma duk wanda ya ɗau hoto da kai zai je ya ci abinci.
Zai je kuma Wani zai zo.
Wani zai zo.
Kuma za a je a gaya wani. To da na tashi sai na yi wani abu. To akwai wani abokina da yake Misau, sai na yi maza sai na je Misau. Na ce zan zauna a can na huta. Da na je, bayan na zauna a Misau na huta, har ma bacci zai fara ɗauka na, sai na ji ana knocking. Ashe wasu ne suka taho daga can garin suka biyo ni nan, sun kai su kuma 30. A cikinsu akwai wanda na gani ya ɗau hoto da ni ya fi sau 70. Amma ya zo nan wai yana so ya ƙara ɗaukan hoto. Na ce yanzu dan girman Allah, kai da kai ɗauki hotuna da ni a can, ina gani fa kuka tafi kuka je kuka ci abinci. Ni ma ina jin yunwan nan.
Haka.
Amma ban yi buƙaci. To yanzu a wannan lokacin da za ka ce ba za ka ɗau wannan hoton ba, da sai a ce ai kana da wulaƙanci kaza kaza da sauransu.
Za ga wulaƙanci.
Wani kuma wataƙila nan ya fara haɗuwa da kai ma. So dole wannan ƙalubalen na yi ta fuskantarsa.
Haka.
Sannan kuma kamar yadda nake iya rayuwa da, idan ina tafiya na ɗan jin yunwa zan iya tsayawa ko garau garau ne misali na ɗan ci abinci na a bakin titi.
Ci abincinka.
To akwai wanda ma bana mantawa, kwana kwanan nan muna shooting ɗin Gidan Sarauta. Na gaji sai na ce bari dai na tashi na ɗan zaga zan je na kama ruwa a wani ƙauye da muke shooting a Gombe. Kawai sai na ji wasu na cewa mu je mu ɗauki bidiyon Rangila yana fitsari. Na ce a. Na ce yanzu duk suturar da take jikina ba ta yi ma ka ɗau hoto da ni ba sai na je na yi tsirara. Na ce dan Allah ka min adalci. To na ɗauka ya ji maganar da na faɗa masa.
Kai.
Shi ashe wannan abun ma bidiyo yake min, yana abun burge shi, ina faɗa. Na je Zan yi kama ruwan kawai sai na ga an biyo ni da kyamara, sai na haƙura. Na ce na haƙura.
Ba freedom.
To wannan freedom ɗin da da kake da shi, idan ka fara acting baka da shi, ka sarayarwa al'umma shi, wanda kuma al'umman a times ya kamata su dinga fahimtar. Akwai waɗanda suke fahimta da yawa daga ciki, amma akwai mutane ne za ka yi ta haɗuwa da su kala-kala, ɗabi'unsu daban-daban, yarensu daban-daban, kowa da irin yadda zai fahimce ka kuma kowa da irin yadda zai zo maka.
Da yawa. Daban-daban. Haka.
To wannan ƙalubalen actor yana buƙatar, misali ni da yanzu na shiga wannan fagen da a da ban shige shi ba, na ga abubuwa da yawa waɗanda ina tuna su wani lokaci ni kaɗai nake wa kaina dariya.
Za mu je mu dawo, jama'a. Jama'a, barkanmu da dawowa. To, lokacin da kake producing, kana cikin ganiyar producing ɗinka, wasu producers suka shigo, Mai Shadda, Alhaji Sheshe, Ɗan Hajiya da sauran producers ɗin. Abin da aka gane a wannan lokacin shine ku lokacin ku ba kwa biyan crew sai bayan sun gama aiki. Su kuma da suka zo sai suka zo da wani abu na daban. Suna biyan crew kafin ma ya zo ya fara aiki. Menene ku hikimanku na rashin biyan crew a wannan lokaci? Saboda wayansu crews ɗin ma sun yi ta complain cewa wani lokaci in suka zo neman kuɗinsu yana da wahala ma su samu. Me hikiman yin haka?
Eh, wato kin san akwai wani abu da da yawa daga cikin mutane wasu ba lallai su fahimci al'amarin ba sai a irin wannan dama idan ta samu. A wancan lokacin mu a lissafinmu babu wani aiki da kake zuwa kafin ka yi shi a ɗauki kuɗinka a baka. Idan kika kalli aikin gwamnati, sai ka yi kwana 30 kana yi, a ƙarshe sai a baka kuɗinka.
Sai a biya.
Idan kika kalli aikin kamfani, sai ka yi sati ɗaya ko sati 2 ka yi wannan aikin ka tabbatar ka yi. Wanda kuma professionally a aikacen ma haka ya kamata. Amma abin da ni na yadda da shi waɗanda su waɗannan producers suka zo da shi wanda ya zo da zamani shine suna iya biyan mutane rabin kuɗin aikinsu kafin ka ƙarasa kuma a yi balancing ɗinka.
Ka zo ka
To wannan shine abin da dama ya kamata ma. Wanda idan ka yi tsada da mutum har kun yadda kun amince da shi, in akwai yadda tsakaninku. Matsalar tun a wancan lokacin, idan ka ɗauki kuɗi ka biya mutum, ba a yin rubutu, ba a wani agreement tsakaninka da ma'aikaci. So don haka wani certainty kake da shi, wani tabbaci kake da shi idan ka ɗauki kuɗinka ka bashi zai maka aiki?
Gaskiya ne.
Sannan kuma professionally a kamfani shi ana gina shi ne ta yadda yanzu idan ka zo za ka yi mu'amala da mutum ya yi maka abin kafin ka. To yanzu misali sai ka zo sai ka biya shi kuɗin aikinsa complete, sai kuma ba ku fara aikin ba sai ya mutu.
Sai ka yafe.
A'a, a ina aka ce ka yafe? Ai idan yanzu mutum zai fara maka aiki, ka ɗauki kuɗi ka bashi, to ya kamata akwai wani rubutu tsakaninku da shi.
Haka.
Na cewa ok, za mu fara aiki da kai ran kaza, za ka yi min kwana kaza, aikin kuma ga yadda yake, zan baka kaza, ka yadda? Eh, na yadda. To samun hannu a nan, samun hannu a nan, to kafin mu fara zan baka kaza, kaso kaza na cikin kuɗinka, idan muka fara zan baka kaso kaza, ko kuma idan muka fara muka kwana 15 za mu yi, muka yi kwana 5 zan baka kaza na aikinka, idan muka je kwana na 10 zan baka kaza na aikinka, kwana na 15 zan baka kaza. Haka sai ya fi, sai aikin ma ya fi samun abin da ake so. Sannan kuma kuɗin ba shi da yawa amma kuma yana da albarka. Sannan a wannan lokacin za ki ga ana samun kuɗin sosai, sannan kuma kuɗin ba sa bin wasu hanyoyi, saboda hanyoyin da aka ƙirƙiro na wacce duniya ta canza na kawo issue na cashless policy ɗin nan, ya zama na cewa kuɗi ba sa yawan yawo a hannun mutane. Amma da kuɗin idan suka fito kafin su je point ɗin da ya kamata sai ki ga an musu gibi ko kuma wani abu makamancin haka. Sannan za ki ga kamar yadda su na wancan lokacin mu kenan muke gani, sai mutum ya yi mana aiki za mu biya shi. Amma akwai 'yan tsiraru kamar yadda tambayar ta zo wanda za ki ga su ko da bayan aikin ma sai ki ga kuɗin yana wahala. Shi kuma dama ɗan adam ɗabi'arsa ce wannan. A cikin al'umma da kike gani mutum 10, dole sai an samu wasu 'yan tsiraru wanda su sun sha bamban da yadda ake gudanar da aikin aikace ko kuma yadda ake kyautata wa al'umma. To wannan abin ya ba da gudunmawa a wancan lokacin da kuma wannan lokacin. Za ki ga 'yan yanzu akwai wani abu, ni ina jin daɗi da na ga producers sun taso, saboda ni an ce mutum baya faɗin irin abin da ya yi, to amma dai Ina jin wani daɗi idan na ga yadda ni na yadda da zamani. An ce sarki goma zamani goma.
Zamani goma.
So mu a zamaninmu a producing ya wuce, amma ba wai ya wuce ba ne ta yadda kuma mabiyanmu suna nan, su kuma suna sauraron fina-finanmu.
Ba za ku
Wannan dalilin ne ma ya sa na fito a cikin 'yan kwanakin nan na zo na shirya wani sabon series ɗina mai dogon zango mai suna Komai Nisan Jifa. Ba don komai ba saboda mabiyana masoyan fina-finai na suna taimin magana wai na dawo da ma fina-finai na na da na sake su, irin su Ƙarangiya ɗin, irin su Headmaster, irin su Ɗakin Amarya na da, irin kuma su Ashabul Kahfi, su gidan wannan Amin Sarauta. So duk waɗannan fina-finan na da, su Laifin Daɗi da Daɗin Baki, duk mabiya wannan can kallon har yanzu suna nan, suna so a dawo musu da wancan fina-finan. Idan suna kallo za su ga bambancin hoto, ya yi quality ya sauka da sauransu. To gaskiya waɗannan su ne dai 'yan canje-canje da aka samu na producers ɗinmu na daɗin da kuma na yanzu.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa. Menene kake missing da a yanzu babu shi a harkar fina-finan Hausa?
Wato gaskiya akwai abubuwa da yawa. Wato abu na farko, bambancin abubuwan da nake missing na wancan lokacin da kuma yanzu abu ne da yake bayyane. Kusan na ce jarumai da muka yi aiki da su na da, mazansu da matansu, sun fi riƙon sana'ar, sun fi jin sun zo masana'antar don su yi sana'a ne. Saboda sun fi son fim ɗin fiye da jaruman yanzu. Jaruman yanzu suna sauri, suna sauri, suna so kawai yau na zo, yau na ɗaukaka, yau na zama Hadiza Gabon, yau na dinga samun duk abin da Hadiza Gabon take samu, ko kuma yau na zo, yau nake so na zama Usman Mu'azu, yau nake so na samu dukkan irin abubuwan da Usman Mu'azu ya samu. To wannan abubuwan idan na ga yadda suke sauri da rayuwarsu, suke rushing, suke rushing, to sai abin ya dinga bani mamaki, sai na dinga tunano rayuwar mu ta da, wanda da ba a samun kuɗi. Kuɗin ma, sannan kuma babban ma abin da kuma na yi missing game da harkar kasuwa a wancan lokacin. Wallahi Hadiza, ina location, ɗan kasuwa yana zaune a cikin set da kuɗinsa a jaka ya zo da su. In kawai an yi cutting, na yadda, eh na yadda da cinikin, kawai za a dire min kuɗina ne kawai a tashi a tafi. In an shi ba ruwansa da ko an gama fim ɗin lafiya ko ba a gama ba, ko ya yi kyau, bai san labarin ba, kawai dai kai yake siye.
Ba a gama ba, gashi kawai.
Wallahi akwai wani abun da na yi ƙara missing ɗinsa wanda ni na sani wataƙila Allah zai kawo su 'yan baya su zo su yi irin abin da mu muka yi. Amma ni ina daga cikin producers ɗin da ake sayan fim don sunana. Sunana kawai ake saye. Ni na sani akwai ɗan kasuwan da ya sayi fim ya turo ya ce a zo a same ni, a yi magana da ni, nawa za a bani a sa sunana a fim ɗin. Ban san yadda aka yi shi ba, ban san yaya aka yi shi ba. Tun bana yadda har na dawo kawai idan ban yadda ba wani sai ya ga kamar bana so ya yi arziki da ni. To sai na sai da sunan, sai a bani, sai a je a sa. To amma da ta yi tafiya da tafiya ta yi tafiya aka fara samun ci gaba. Daga baya mun shiga wannan masana'antar ta Kannywood ne muna sha'awa. Ba mu san abin zai iya zama mana haka ba. Da abin ya zo aka samu canje-canje, sai wani abu sai na ga a in future ko ita wannan sana'ar za ta iya ƙara zama wani abu. Sai na koma makaranta. Na je Film Institute na karanta Film and Television Production. To daga nan ne sai na fara gane, okay, dokar ashe kaza ce, dokar kaza ne, dokar kaza ne, dokar kaza ne.
Ga ma yanda take.
Sai na gano cewa idan ina yi ina sirkawa da ilimi, to abin zai taimake ni ko bayan bana gudanar da sana'a a masana'antar.
Haka.
Kin yi wata magana a farkon tattaunawa tamu kika ce an daɗe ba a ganin fina-finai na. Sosai an daɗe ba a ganin fina-finai na, amma kuma an kasa manta sunana.
Haka.
To za ki yi mamakin menene yasa aka daina wannan, aka kasa wannan abu. Irin productive abubuwan da muka yi ta producing ne a wancan lokacin.
Haka ne.
Fim ne ba za ka yi fim haka kawai ba sai kana da manufa. Ba za ka yi fim ba sai yana da saƙo. Ba za ka yi fim ba. Ni na yi fim ɗin da ya sa mutane da yawa musulunta. Ga Duhu Ga Haske. Na yi Ashabul Kahfi. A dalilinsa mutane da yawa sun musulunta. So irin waɗannan abubuwan da idan na zauna ina tunaninsu su ne manya-manyan abubuwan da nake missing a masana'antar mu.
A zamaninka, musamman a kai da kanka, a lokacin idan aka yi fim ba a kallon darakta da ya yi fim ɗin, sai producer kai, sai dai a duba sunanka. Menene sirrin a lokacin?
Wato kamar misali zan ce alhamdulillah gaskiya mun samu wannan nasara ɗin. Sannan kuma ba ma darakta ɗin kawai ba, har shi actor ɗin ba a kallon actor da yake ciki. Ba wani abu ba ne sirrin illa kin san yanayin aikin ya danganta da yadda ka taso ka fara aikin. Na zo cikin clique ɗin da idan an zauna ake ba wa kowa damarsa ya kawo idea ɗinsa don a baje ta a faifai, a ga yadda za a yi a haɗa abun a samar da wani abu mai kyau. To samar da abubuwa masu kyau a wancan lokacin. Yanzu ɗan kallo ya sani, duk wanda ya shekara 10 yana kallon fim a Kannywood, fim fina-finan Kannywood, ya sani idan aka lissafa fina-finai 20 wanda Usman Mu'azu ya yi producing, guda 18 sai ka ga akwai saƙon da suke nunawa. Sai ka ga fina-finai ne masu kyan sun rinjayi marasa kyan a wancan lokacin. Ba za a ce babu ba a yin producing fina-finai masu kyau ba, amma dai mafi akasarin fina-finan Sannan kuma ina amfani da zuciyata da gangar jikina gaba ɗaya a lokacin da nake producing.
Sai ka samu wanda.
Wallahi tallahi saboda a samar da abin da ɗan kallo. Shi yasa wani lokaci idan ina kallo da 'yan kallo, idan suka kalli fim sai ka ji sun ce amma daraktan nan jaki ne. To abin sai yake bani mamaki, ba su san irin akwai lokacin da idan ina aiki, kin san nakan iya haƙura da bacci. Nakan iya awa 48 ban yi bacci ba saboda producing ɗin fim. Saboda na samar wa ɗan kallo abin da yake so mai kyau. Akwai lokacin da nakan iya tunawa ko na kwanta baccin baya yiwuwa. Wallahi daga ranar da na sa date ɗin fim har ranar yin fim ɗin ya zo, har na gama fim ɗin, wallahi bacci na ya ƙare.
Har bayan.
Kuma kullum da fargaba nake kwana, da fargaba nake tashi. Saboda irin kuɗin da ake narkawa fim ɗin a wancan lokacin ba wasu kuɗi ba ne da masu yawa, amma kuɗi ne da za su iya yin abubuwa da yawa.
Za mu je mu dawo. To jama'a, barka da dawowa. Menene G-Top? Su waye G-Top? Kuma a yanzu a ina G-Top take?
Gaskiya na ji daɗin wannan tambayar. G-Top wani kamfani ne da ya haɗa rukunin kamfanoni da yawa a Kannywood a lokacin, waɗanda suka haɗa tunani iri ɗaya, suka yadda su yi tafiya ɗaya, suke da focus wurin da suke so su je wuri ɗaya ne. An samu wannan haɗin kan ne ta hanyar su Malam Aminu Saira, Abubakar AS Mai Kwai, Tahir I Tahir, Abba Miko Yakasai, Umar Ƙofar Mazugal, Nasiru S Gwangwazo, ga su nan da yawa wanda aka haɗu sai aka yadda cewa za a yi wata tafiya guda ɗaya, aka ƙirƙiri tafiyar aka sa mata G-Top. So da a wancan lokacin mutanen da aka haɗu kowa yana da kamfaninsa, kuma kowa zai zo ya yi fim. Idan yana fim a nan ne ake nuna haɗin kai. Idan kika yi maganan ma me G-Top, kawai zan ce miki haɗin kai.
Haɗin kai.
Saboda a lokacin an haɗa kai da wasu daga cikin 'yan kasuwa, da wasu daga cikin producers, da wasu daga cikin directors, an yadda a yi tafiya ɗaya kuma wuri ɗaya ake so a je, kuma a yi tafiya da murya ɗaya, wanda idan mutum ɗaya ya fito ya magana kowa ya amsa. A haka aka yi wannan tafiyan, sai aka zo aka ɗan samu matsaloli wanda dama ita rayuwa an san cewa zo mu zauna ne zo mu saɓa.
Zo mu saɓa.
Sannan kuma duk inda kuka kai ga haɗin kanku, wata ran kawai sai shaiɗan sai ya shigo sai ya tasiri akan wani daga cikinku. Sai aka zo aka ɗan samu matsala, sai aka ɗan samu farraƙa.
Sai aka rabu.
To wannan farraƙan shi ya daƙushe tafiyar G-Top, wanda daga baya kuma kowa nasaran kowa da ya ware ya yi nasararsa. Kowa sai aka wawware. To warewar da aka yi kowa ya yi nasara. Amma nasarar idan da an haɗu an tafi a tuta guda ɗaya.
Da ta fi.
Kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa ku haɗa kanku. Idan kuka haɗa kanku ba mai iya karya ku, sannan kuma za ku yi nasara. To wannan haɗin kan shi aka samu a G-Top a wancan lokacin. Da aka zo aka samu farraƙa, ba za a ce 100% ba a yi nasara ba, amma dai nasarar da an haɗa kai, da nasarar samun wanda zai iya fasa cikin wannan nasarar abu ne mai wahala.
Haka.
To aka zo aka samu matsala. To yanzu haka G-Top tana nan kuma.
Kuma ta ƙara haɗewa, ta ƙara dunƙulewa, kuma ta dawo ta ci gaba da harkokinta.
To alhamdulillah.
Shi ya sa ma aka gan mu mun ƙara dawowa fagen daga, za a ci gaba da fafatawa.
To Allah ya ba da sa'a. Menene bambancin jaruman da da na yanzu, musamman maza?
Eh, gaskiya bambancin a bayyane yake. Saboda jaruman da gaskiya jarumai ne wanda ba ma kuɗi ba ne a farko ya kawo su sana'ar. Passion ɗin abun, san abun shi ya kawo su. So duk abin da kuma ya zama na cewa kana da passion ɗinsa, to ko ka samu kuɗi a cikinsa ko baka samu ba, za ka iya haƙuri. To amma jaruman yanzu su sun zo neman kuɗi ne. Za ki ga ba acting ɗin ma. Amma kawai magana ake ta in ka ce za ka yi aiki da mutum, yana ta ƙoƙarin ma ya ji sai nawa za ka ba shi, nawa za ka ba shi. To haka zalika su waɗancan jaruman ba su damu da abin da za ka su dai su yi maka abin da kake so, wanda zai burge ka, wanda mutane za su ji sun gamsu. Shi ne gamsuwarsu. Sun san cewa fim ɗin ba a nan kawai za su samu kuɗi ba, ba a ta dalilin wannan fim ɗin ba ne kawai za su samu kuɗi. To wannan bambancin shine bambanci a bayyane. Jaruman da sun fi son aikin, sun fi sadaukarwa. Na yanzu babu sadaukarwa, kawai kuɗi suka zo nema.
Kuɗi suka zo nema.
Sannan kuma suna sauri su samu kuɗi. Wannan shine bambancin a bayyane.
Haka. Kwanakin baya mun ga wani bidiyo, ni ma na gani yana trending, inda kake wankewa wata ƙafa. Ka buɗe salon ne?
Wallahi har kin ɗan sa na yi dariya. Wato ranar da wannan bidiyon ya fita, gaskiya na samu kira har ƙarfe 2n dare, 3n dare. Kai, an hana ni bacci, kai har matata aka koma ana kira. Wata rana na tashi ba ma gari ma, mun yi tafiya da matata.
To.
Mun tashi muna breakfast, kawai sai ta turo min bidiyon ita ma, sai ta ce, "Wace ce wannan?"
To, wace ce?
Ita ma zuciyarta ta tafi kawai wace ce. Sai na ce mata ƙaninki ne.
To.
Sai ta ce, "Wane ƙaninki?" To in taƙaice miki dai, Allah ne ya haɗa ni da shashashan ƙani.
To.
Shi baya tunanin wane result bidiyo zai haifar. Yake ƙoƙarin ya yi shi ta kowane hanya saboda ya samu kuɗi a Facebook. Wannan bidiyon ba mace ba ce, namiji ne.
To. Ƙafan namiji ne?
Ƙafan namiji ne, saboda kar ki ji ina cewa Allah ne ya haɗa ni da shashashan ƙani ki tunanin wai shi ƙanin ne ya kawo macen ko kuma wani abu.
Mace.
A'a, shi ɗin da kansa. Akwai ƙanina Baba Sadiq wanda yake taka rawar role ɗin Auwal a cikin shirin Labarina.
Haka.
Ƙafarsa ce. Talla muka je za mu ɗauka. Yunusa shi yake directing tallan.
Video.
So sai yake so a ga wuri ne na gyaran ƙafa da gyaran jiki da waya da sauransu. Sai yake so a samu shot ɗin da za a ga wani hannu yana wanke ƙafa.
Ai. Yana wanke ƙafa.
An kwatanta wani ya gagara, sai na ce da Allah tashi a bani hand gloves ɗin, sai na sa hand gloves ɗin. Sai na ce ban ƙafanka. Sai nake wanke ƙafar, ake ɗaukan shot ɗin hannuna da ƙafar kawai. To shi kuma ashe ya ɗauko wayarsa yana yin bidiyo haka.
Eh, sai aka ɗauki fuskanka da hannu.
Eh, fuskata da hannuna da kuma ƙafarsa.
Ba a ɗau.
Ba shi bai ɗau fuskarsa ba. To sai na ankara. Sai na ce, "Kai, bidiyo kake yi?" Sai ya ce, "A ai na daina." Sai na ce kar fa kai, ban ma yi masa maganan kar ya posting ba.
Saboda kai it's normal.
Saboda kawai na ɗauka ai ba wani abu ba ne ba. Kawai wata rana sai posting.
Hey.
To da na fara samun kira har daga Hisba an kira ni. Akwai wani babban amini na 2IC operation ne na Hisba a Kano, ya kira ni ya ce, "Haba Malam Usman, kai da muke ganin ka da tarbiyya, ya za ka riƙe ƙafar mace haka?" Na ce, "Mace ka gani ko?" To wannan wahalar da na sha akan wannan bidiyon, akwai abokaina da 'yan uwa da suka yi ta kira. Da aka kira da sai na ce masa, "Yanzu a tunaninka ya za a yi na riƙe ƙafa?" To wahalar da na sha wajen yi wa mutane bayani.
Bayani.
Wani sai na kai minti 3, minti 4, wani ma sai na gama bayani ya ce bai fahimta ba saboda bai san fim ba. Bai kuma san to kai shot ɗin da ake ɗauka ya aka yi muka ga har da ma lalle a ƙafa. Ashe akwai wasu kuma sun ɗauki bidiyon sun je sun yi editing sun sa wa ƙafar lalle.
Saboda neman masifa.
Eh, ina zaune wata rana kawai da matata, kawai sai ta turo min. Sai ta ce, "Wace ce?" Na ce, "A kamar ya wace ce? Baba Sadiq ne." Ina cewa Baba Sadiq ne sai na kashe bakin. To su kuma mutane da yawa daga ciki wanda suka san fa amma wannan lalle ƙafarsa kamar na mace yake. Ya kamata ka yi bidiyo ka yi bayanin cewa wannan To sai wani kuma kin san ba za ka dinga tafiya haka sakaka ba, akwai waɗanda suke ɗan maka consultancy kai ma da suke gefen ka, sai suka ce kar ka yi bidiyo.
Ka bar Zai tafi.
Idan ka bar shi a haka zai wuce. Amma in kai bidiyo a nan ne kuma wanda ma basu gani ba za su tafi neman wancan bidiyon da kake wanke kafa. Ya ce wani ba zai ci karo da wannan ba. To wannan shine abin da ya faru a wancan lokacin. Mutane ba zan wanke mace kafa ba. Wani ma kuma kin san me ya ce wai? Wai matata ce.
To da ma ɗan sauƙi gaskiya. To jama'a, za mu je mu dawo.
Mai martaba, mai martaba.
Jadida.
Rakiya ce.
In za a lala harkar nan so 10, yau fa ni ke da nasara.
In kana cin kuɗin caca hawan ƙarfi kake ji.
Barka da yamma. Barka da yamma baba.
Kai. Astaghfirullah, astaghfirullah. Karatun nasara yake.
Ina roƙonki ki fita daga rayuwar mu dan Allah.
Inna lillahi wa inna
Ta yaya damuwa za ta fita daga cikin raina alhalin ina cikin wannan damuwa?
Lafiya? Har an gama ne? In ban da iskanci wai sai a ce wani in tuɓa riga in kwanta, wallahi ni ba zan ci amanar aure ba.
A sakamakon gwajin da muka yi wa Murjanatu ya nuna mana cewar tana ɗauke da cutar kansar mama.
In ka ita Allah ya tsirin albarka. Ka ce za ka cire wa matata mama guda biyu? Daidai ki da an cire maka ƴaƴan maraina.
A san me abin da za a yi.
Ta ci kaddara kenan.
Ta taɓa samun ciki?
Ko watan wata ba za ki ba.
Kaddara, zalunci da ko'o sun yi katutu, sun yi ɗaurin da baibayi.
A kira min inna ta, mutuwa zan yi mai ban kwana.
Ki miƙe mana, wallahi kar ki danne min jika na.
Ki sani wannan yarinyar amana ce a gare mu.
Malam Barau ya fi ƙarfin wannan yarinya.
Mu a ƙauyen nan aure muka sani ba soyayya ba.
Kan me za ka je ka ɗauko mana ƙanwa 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 bayan su Indo ka kawo mana ita ka ce wai kishiya?
Aure kamar na yi shi na gama.
Wannan a turance shine muke kira child abuse, ma'ana cutar da ƙaramar yarinya kawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku inna.
Babu asibiti a wannan ruga, babu makarantar boko, amma fa 'yan mari islamiyya guda gotel.
SYC Multimedia Limited.
Ina cikin matsala
gabatar muku da shirin Al'umma.
Yaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma babu ciki, ya za a ita ce tana da shi?
Makirci ne kawai naku na mata.
Ni za ki tona wa asiri? Billahi lazi ne na dama aurenki. Ungwana, na sake ki.
Ni Garbati dan gidan Gamandi. Na saki yar ku saki uku.
Kamal ya cuce, yaya zan yi da 'ya'ya biyu?
Wallahi za mu yi iya ƙarfinmu har sai mun ƙwatar wa 'yanki haƙƙinta.
Ina matsayin mijinki kike min wannan ansar?
Mijin da da shi da babu duk ɗaya ne a gurina.
Barin gaya miki enough is enough.
Wallahi ka kiyaye ni.
Sanin kanka ni ba farauniya ba ce, amma ka ɗaura min sata a cikin gidan nan.
Ki ɓata min suna, ki tozarta ni a gaban mutane, ki nuna ba ni da daraja.
Wallahi sai na kashe ka!
Labari Adiza Aliyu Gabon.
Shehu Afra fyaɗe.
Al'umma ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsara labari Saddiqa Habib Abba.
Me yake faruwa ne?
Al'umma ta. Shiryawa Sani Yusuf Kandi, ba da umarni Ali Gumzak tare da haɗin gwiwar MSL Gashash.
Wallahi gara ta mutu kowa ya huta. Imana kin ga ai na huta kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Barau! Barau! Barau, yaya magana? Wa zai bani kuɗi na?
Barka da dawowa jama'a. Kwanakin baya a cikin watan azumi an ga bidiyo ɗinka yana ta yawo a social media inda kake jan baƙi ana tafsir. Dama can kai mai jan baƙi ne ko yanzu ka fara?
To, alhamdulillahi, jan baƙi dai wannan ba shine karo na farko da na fara yi ba. Wanda duk wanda ya sani a ƙuruciya ya san cewa an taso da tarbiyya irin ta Islama. Rayuwar Islamiyya aka taso tun ana yara, kuma alhamdulillah gidanmu gaba ɗaya gida ne wanda kamar zan ce gidan malamai ne, ana karatun Alƙur'ani. Gidan kakanmu kamar dandali ne na karatun Alƙur'ani. So alhamdulillah a daidai gwargwado an samu karatun Alƙur'ani. Akwai waɗanda a wancan lokacin da suka fara gani na a fim ma suka fara kira inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, malam ya koma harkar drama, ya koma harkar drama, ya koma kaza kaza. Hankalin mutane ya tashi.
To, duk wanda zai shigo wannan masana'antar ta shirya fina-finai zai ga in ba a samu matsala da shi ta wani ɓangaren ba, za a samu ta wani ɓangaren wajen cewa ganin cewa kamar wata sana'a ce da take gurɓata tarbiyya.
Za a samu.
Ni kuma abin da na yi imani da shi a fahimta ta, tarbiyya daga gida take farawa. Sannan kuma duk wanda ka ga ya gurɓata tarbiyyarsa, dama tun daga gida tarbiyyarsa a gurɓace ce. Ni na yi wa'azi, na yi preaching, an kai level ɗin da ina da alaramma ma da yake karatun ni nake fassara. Saboda na yi MSS a secondary school. Wannan MSS ɗin da muka yi, mun taso da zafin ra'ayin addini. Don duk wata gwagwarmaya da aka yi ta harkar addini, zafin izala, lokacin da ni da na taso ɗin maganar wa Muslim Brothers ko wani wannan ya ɗan yi baya-baya, amma dai mu mun taso a lokacin izalar tana zafi zafinta. A lokacin muka shiga aka yi ta yin abubuwa wanda akwai waɗanda har yanzu suna da bidiyo na ina musu preaching a wancan lokacin ina secondary school. Ni na karɓi award a lokacin na Chief Ladan a masallaci. Ni ina daga cikin wanda a secondary school ɗin da na yi, ni na fara sa wannan hular ta ustazai, wanda har aka je aka kai hukumar makaranta aka ce a hana sa wannan hukuma sa wannan hulan, sai dai idan mutum zai ɗinka hulan irin ta Larabawan nan ce, 'yar faran nan. To sai aka ga musulmai da yawa sun fara sawa, sai aka fara cewa ai za a musuluntar da makaranta ko waye da sauransu. Sai muka kai inda sai da aka ce aka yadda cewa ko ba mu sa wannan ta Larabawan ba, yadin uniform ɗin mu fari ne rigar, wandon kuma ash color ne. A ɗinka mana hula, za mu iya sa hula amma ɗinka ta wacce aka ɗinka ta da yadin riga. Haka muka sa aka fara sa wannan. So wannan kwana-kwanan nan kuma azumin da ya gabata da aka gama muna tafsir, na je na kai ziyara ne. Akwai wato wani daga cikin iyayen gidana, kuma za ki ga a bidiyon ma ya gabatar da ni a matsayin amininsa. So babban mutum ne amma yakan yadda cewa mu aminansa ne. AIG Ahmad Abdulrahman, wanda ya riƙe Police Academy ta Wudil. Dama kuma malamin addini ne tun yana gidan ɗan sanda ma har ya zo ya ritaya, tun kafin ma ya shiga gidan ɗan sanda ɗalibin Malam Abubakar Gumi ne. So mutumina ne sosai. Duk lokacin da yake tafsiri ina zuwa wurin tafsir ɗinsa. So ranar da na je na kai masa ziyara a Kaduna a Police College a inda ake tafsir ɗin, sai ya ce to ko zan yi voluntary wannan kafin shi alaramman ya ƙara sosai.
Masha Allah. Ya ƙaraso.
Na ce to masha Allah. To mutane da suka ga na hau, wasu sun gagga wancan bidiyon ma da nake wanke ƙafa, suka ce fa yau za a yi ta. To kawai da suka ji kuma an ɗan fara yin abin dai ana ɗan ƙoƙari, wanda an ce ana dai tattaɓa har yanzu karatu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. To wannan shine dalilin da yasa kika gani a wancan fage.
To Allah ya taimaka. Usman, ba mu labarin Rangila. Ya kai ka tsinci kanka a wannan series ɗin, kuma ya ka tsinci kanka a wannan character ɗin?
Wato bari na fara da ita character ɗin Rangila. Ita character ɗin Rangila farko ba Rangila bane a cikin script. Sunan karaktan Zubairu. To da aka zo da ba ni zan yi role ɗin ba ma. So da aka ji na shigo gari na zo location, sai Malam Aminu Saira yake cewa, sai Ibrahim Bala da Yunusa suka ce a to wannan role ɗin Zubairun Usman ya yi shi mana. Sai na ce a zan iya. Sai malam sai yake cewa, shi Malam Aminu Saira sai yake cewa ai kai ba problem ina da kai, kar mu zo mu fara yin aikin nan da kai kawai na je ka Abuja ka tafi interview. Na ce masa a'a, na ce ai fim shine silar komai, kuma duk inda fim yake kai ka san na fi son fim akan komai. Sai na ce ba matsala, sai aka bani. Da aka zo za a yi, shi kansa make up ɗin da ya yi kwalliyan wannan gashin bakin, shi ya fara cewa ciyaman ya kamata na yi maka wani abun da za ka fita daban a cikin 'yan tasha.
Gashin baki.
Dama ni ɗan tasha ne. Sai na ce ok to bismillah. Sai wannan gashin bakin. Da yawan nan gashin bakin, Ibrahim Bala yana shigowa ya zo, shine assistant director shi da Yunusa. Yana zuwa yana gani sai ya ce kai Rangila. Sai ya juya sai ya fita, sai ya ce, sai ya dawo sai ya ce to amma ka san me ya kamata, ba shi hula ya sa, irin hula irin zanna bukar, ya danna ta ciki kawai normal, ya sa ƙananan kaya. Da ya bani irin pick up haka na sa. Shi costumian sai ya bani wannan. Ina fitowa kawai sai Ibrahim Bala sai ya ƙara cewa Rangila master. Ni ban taɓa jin kalmar ba. Sai aka zo za a yi scene ɗin. To da aka yi scene ɗin, Sai na burge Malam Aminu Saira a wurin, saboda kin san an burge shi zaki ga yana ɗan dariyan nan.
Eh, murmushi.
Eh, yayi wannan murmushin tasa. Kawai sai ya gane. To bayan ana tashi kawai sai ya kira Nazifi. Nazifi Asnanic, sai ya bashi labarin irin performance ɗin da na yi a role ɗin da na yi.
Da kai.
Sai ya ce to ai malam wannan sunan da ka faɗa ɗin ma sunan ya kamata a mayar sunansa a cikin fim ɗin.
Shi kenan kuwa.
Shikenan kawai sai Nazifi ya ce a mayar da sunan Rangila.
Yanzu sunan gama ya fara ɓacewa, yanzu Rangila kawai ake cewa.
Da yawa daga cikin ma mabiya su ba su san ma wani producer Usman Mu'azu ba, kawai Rangila Rangila suka sani saboda yan generation ɗin Rangila Rangila ne.
Haka. Yes. Haka.
Kuma akwai wani abu da na koya a makaranta, kin san na gaya miki cewa shi fim da na gano zai iya yi min garkuwa nan gaba, ya kamata na koma makaranta, sai na koma makaranta. Kin san akwai wani malaminmu da yake cewa, da yake fassara mana meaning in drama, ya ce drama is a story told in action by actors who impersonate the character of the story.
Yeah.
So a dunkule abin da yake magana a kai, ya ce drama wani salo ne na aro ɗabi'un wasu domin a gabatar da wani labari da za a nishaɗantar da mutane, a fahimtar da su wani saƙo wanda shi wanda yake yin wannan character ɗin ba halinsa ba ne.
Haka.
So da yawa suna gani kamar role ɗin da na yi a cikin shirin Gidan Sarauta, na yi wani role na munafunci da ake cewa Baraya. To wannan role ɗin munafuncin akwai wanda kawai na haɗu da ita a cikin airport, kawai sai na tana gaya mijinta ga munafikin nan.
Sai ka ji wani iri.
Sai na ji wani iri, na ɗauka wani laifi ne mata ko na je na yi zancenta ne kawai ta gane ni yau. Kawai sai na ji shi kai ka rasa wadda zaka zama munafiki sai wanda ya amince maka.
Sai ka
Wallahi duk da haka ban gane ba. Munafikin Yarima Bello ne. Kawai sai na ji ta sauke ni, sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To su mutane ya kamata su dinga fahimtar cewa shi fa fim ana aro ɗabi'un mutane ne a zo a sa a jiki don a isar da wani saƙo.
Wanda ƙwarai kuwa. To, mun gode sosai Usman Mu'azu. Mutum biyu.
Masha
Aminu Saira, AS Mai Kwai.
Allah.
Ka zaɓi mun mutum ɗaya a ciki. Kai ma ai yau ka a'a yo.
Na yi musu meto.
Za ka faɗi mutum ɗaya ne kawai, za ka bani sunan mutum ɗaya a cikinsu.
A to ai kowa da irin gudunmawar da ya bani.
Eh, duk da haka dai, amma mutum ɗaya za ka zaɓa, Usman.
Ba zan iya zaɓen duka ba?
A'a, mutum ɗaya za ka ɗauka.
Kowanne fa yana da irin rawar da ya taka.
Usman Mu'azu, mutum ɗaya kawai za ka ɗauka.
Ina jin ki. Malam Aminu Saira,
Da AS Mai Kwai.
Abubakar AS Mai Ƙwai. Ni a barin na zaɓe su duka kawai.
A'a, ka zaɓi ɗaya, Usmanu.
To me yasa ni zan zaɓi ba zan zaɓi duka biyu ba?
Dama haka game ɗin yake ai. In ka gama sai ka abin nan.
Kina da ƙa'ida kenan.
Eh.
To ke yanzu misali a tunaninki idan na zaɓi ɗaya, ɗaya ba zai ji wani abu a ransa ba.
A yaya zai ji? Duk fa ɗaya ne fa.
To me yasa baki ce da wacce ta kawo ni masana'antar ba, marigayiya Aisha Ɗan Kano?
Eh, za mu zo. Za mu zo. Allah ya gafarta mata.
Amin.
Ka san da na yi tunani kamar mamanka ce.
Allah sarki, wallahi haka na ɗauke ta.
Sai daga baya. Sai daga baya.
Kullum za a gani da jakarta ina riƙe da ita, tana gaba ina binta a baya.
Sosai. Allah ya gafarta mata.
Amin amin.
Amma dai mu dawo nan.
Wato
Mu je dai.
shi kin san zaɓe.
Eh.
To in na zaɓa me zan yi a kansu?
Eh, sai ka gaya min. Ai sai ka zaɓa ne tukunna ya Usmanu.
To fa. Kin san wato
A'a. Faɗa dai mu ji.
to na zaɓi Abubakar AS Mai Ƙwai.
Ta faɗa min a cikin halayensa abu uku.
Abubakar AS Mai Ƙwai jajirtaccen mutum ne wanda shi burinsa abin da kai yake so ya koya maka ya ga ka iya shi. Sannan mutum ne mai sa mutum confidence a zuciyarsa. Za ka zo ba za ka iya ba ma ya ce za ka iya. Kai kanka kana discouraging kanka, kana jin ba za ka iya ba, amma shi yana cewa za ka iya. To gaskiya wannan halinsa ne. Sannan kuma Abubakar AS Mai Ƙwai mutum ne wanda kullum yana cikin salati. Yana cikin yi wa Annabi salati. Masoyin Manzon Allah ne. Sannan kuma Abubakar AS Mai Ƙwai mutum ne wanda yake daidaita kansa da yaransa. Yake ji.
Anya za ka gama kuwa, saboda ka wuce uku.
To shi kenan, na isa haka.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Usman Mu'azu, wato Rangila.
Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku danna mana comment, sai mun haɗu a mako mai zuwa. Salamu alaikum. Ka san yau ɗin ma? Tun da ka zo, za ka sa mana hannu. A tabbatar Rangila ya zo, Usmanu ko Rangila.
To masha Allah.
Tun da ba gemu.
Eh to amma dai bari a rubuta musu Rangilan.
Ya kamata dai.
Saboda duk wanda ya zo ya gane cewa Rangila ya biyo ta nan.
Eh.
Rangila. Masha Allah.
Sannan kuma za mu yi selfie.
To.
To mun gode sosai, Usman Mu'azu.
To, ina godiya.
Yawwa.
Na gode sosai.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Usman Mu'azu a yau, wato Rangila. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku danna mana ƙararrawa, sannan ku rubuta a comment section waye kuke so ku gani. Ban san me ya faru da ni ba sai in ce ku danna comment. Ba wai ban iya ba bakin da yake mummurɗawa. Ina tura strike.
Ya ƙara samun.